Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki sabon mataki kan fursunonin da aka taɓa yi wa afuwa da sassauci. A baya shugaban ƙasan ya sanya hannu kan takardun ba da afuwa da rage hukunci ga wasu fursunoni bisa shawarar Majalisar Ƙoli ta ƙasa da kuma ra'ayoyin jama'a. Sai dai daga baya fadar shugaban ƙasan ta ce an sake duba jerin sunayen kuma an cire waɗanda suka aikata manyan laifuka kamar safarar miyagun ƙwayoyi, garkuwa da mutane, zamba da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba, saboda tasirin waɗannan laifukan ga tsaro da zaman lafiya a ƙasa. Amma yanzu kuma a cikin sabon bayani da mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, ya tabbatar da cewa Maryam Sanda, wacce kotu ta yanke wa hukuncin kisa saboda laifin kashe mijinta, tana cikin mutane 86 da aka rage masu hukunci. Rahoto ya nuna cewa an rage mata hukuncin kisan ne zuwa ɗaurin shekara 12 bisa la'akari da halayenta masu kyau da kuma rawar da ta taka wajen gyaran halin wasu yayin zamanta a gidan gyaran hali. Fadar shugaban ƙasa ta kuma bayyana cewa wannan mataki wani ɓangare ne na shirin tabbatar da adalci da jin ƙai, musamman ma ga waɗanda suka nuna alamun tuba da gyaran hali. A lokaci guda kuma shugaban ƙasa Tinubu ya mayar da ofishin ba da afuwa zuwa ma'aikatar shari'a ta tarayya, tare da umartar babban lauyan ƙasa da ya fito da sababbin ƙa'idoji da za su jagoranci tsarin ba da afuwa nan gaba. Ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya.